Abana shi ke kula da ni dare da rana, in zan ziyarci kabari na ummana, yayin da zan fito cikin hijabina, ya kasance yana kishina, ya kasance yana kishina. Hijabi.
Sitirar dinina.
Hijab.
Zainab suna hijabina. Zainab suna hijabina.
Imam Hassan, Hussein dama da hakuna, abban muna gaba suna ga.
Ya zauna Karbala ne a can da gare shi Husaina. Na ya faru gangara ai alama. Sannan sun aika wasiƙu mutanen Kufa zuwa ga Imam Hussein ya zo shi su dafa. Don sun ga Yazidi ya yi ƙarfa ƙarfu, Yazidi ya yi hasara. Sa aka sai da ɗan a sahara. Sai da ta kai ba tsumi. Hal min nasirin yansirna. A dogon makiya na sai da waye su. Suka yaƙe su, suka kwashe kayayyakin su. Su a ganin su wai kwatun ci ganima. Ala haula wala quwwata illa billah. Bayan sun yanke kan Abu Abdallah. Ƙarshen aika aika na makiya Allah. Shi suka tsira kan Imamul Umma.
Wayyo Allah Hussein, wayyo Allah. Labbaika Imam Hussein, mun amsa ma.
Me zai sa ba za ku amsa ba? Su ne rundunar Yazidawa. Suna mu ne rundunar. Idan su ne rundunar Umayyawa, suna mu ne rundunar
Ashura.
Yaya ne ba za ku amsa ba? Akwai amshi har da bugun ƙirji. Abin alamu ne na juyayi.
وصلى الله على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين.
محمد وآل.
إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون.
Sannan kuma
وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. إن لقتل الحسين حرارة في قلوب المؤمنين لا تبرد أبدا. Muna ma Allah godiya subhanahu wa ta'ala wanda ya kawo mu wannan gari mai albarka, garin Bauchi, garin masoya Imam Hussein alaihi salam. Da haka muke cewa labbaika ya Hussein.
Labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein.
Imam Hussein Alaihi salam ɗa ne ga Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Imam Hussein alaihi salam ɗa ne ga Ali bin Abi Talib alaihi salam, jika ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shi ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa haƙƙinsa ta harshen manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam: "La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba." Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa ba na buɗa ko ba na neman wani sakamako daga gare ku bisa kawo muku hasken shari'a bayan kasancewanku a cikin duhu na jahilci, illa al-mawaddata fil qurba, sai soyayya ga makusanta. Su waye makusantan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi? Su ne ahlul kisa, su ne Fatimatu Zahra, Ali bin Abi Talib, Hassan al-Mujtaba wa Imam al-Husayn alaihi salam al-maqtul bi Karbala. Wannan wanda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da manzansa: "Qul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum." Da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya tashi, bai zo da kansa ba, sai ya zo da Ali bin Abi Talib alaihi salam a mazaunin anfusana. Bai zo da ɗaya daga cikin matansa ba da sunan nisa'ana, sai ya zo da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Bai zo da wani daga cikin ‘ya'yansa ba, ma'ana Fatimatu Zahra ba ta kasance a cikin ‘ya'yansa ba, ta kasance a cikin nisa'ana. Sai ya ɗauko Hassan da Husaini a mazaunin abna'ana. Wannan Imam Husaini alaihi salam ɗin wanda yake mazaunin ɗa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shine wanda la'ananne, ɗan la'ananne Yazid bin Muawiya ya sa aka yi masa yankan rago a filin Karbala. Imam Hussein alaihi salam shine wanda manzon rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa a haƙƙinsa: "Husainun minni wa ana min Husain." Husainu daga gare ni yake, ni kuma daga Husaini nake. Salamullahi alaihi. Kamar da aka sani cewa al'amarin gidan Ahlul Bait alaihimus salam, al'amarin gidan manzon tsira, al'amari ne wanda ya kasance an jarabce su da nau'i na bala'o'i. Lokacin da aka kori Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, aka tilasta masa yin hijira daga garin Makka ya tafi zuwa Madina. Hakanan aka tilasta ma Imam Husaini alaihi salam a lokacin da ya yi haramar aikin hajji, aka tilasta masa barin Makka, aka tilasta masa warware haraminsa, saboda Yazidu la'anatullahi alaihi ya buƙaci bai'a daga Imam Husaini alaihi salam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine maqtulan bisam. Sannan bayan manzo sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam sai Imam Ali alaihi salam, ko kuma kafin Imam Ali alaihi salam, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha mazluma, wanda la'ananne ya yi sanadin zubewan cikinta na ɗanta Muhsin. Bayan baƙin Cikin da Fadimatu Zahra salamullahi alaiha ta kunsa, ta yi shahada, ta bar wannan duniya. Sannan kuma sai ya kasance Imam Ali alaihi salam, wanda shi ma aka kashe mazlumi, aka yi masa sara. Bayan wannan sai Imam Hassan alaihi salam, wanda shi ma aka soke shi a cinyarsa. Bayan wannan kuma aka sanya masa guba a abinci, shi ma ya bar wannan duniyar a mazaunin shahidi. Bayan wannan sai Imam Hussein alaihi salam, wanda shi kuma aka tare shi a filin Karbala, aka yi masa kisan gilla da sahabbansa da iyalan gidansa su 18. Wannan abin da nake faɗi wani abu ne wanda dukkanin ɓangarorin Musulunci, ma'ana ɓangaren Shi'a da Sunna, sun ruwaita kuma sun yi bayani a kai. Wanda yake da buƙata sai ya koma zuwa ga littattafan magabata. Akwai abubuwa guda biyu bayan wannan wanda zan yi magana a kansu. Na farko, akwai yanayin kuka, kukan da muke yi, me yasa muke kuka? Akwai zaman makoki da muke yi, me yasa muke zaman makoki? Wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shine wanda ya umarce mu da yin zaman makoki da zubar da hawaye akan juyayen manzon Allah, akan juyayensa sallallahu ta'ala alaihi wa alihi da iyalan gidansa. Da haka wala Allah a wurinka ka ce dalilin ba dalili ba ne a wurinka. Alal aƙalla sai kai mana uzuri a mazaunin cewa wannan dalili ne a wurinmu, kamar yadda ka yarda cewa dukkanin littattafanka waɗanda suke ta ɓangarenka ka yarda da su, kuma ka yarda da waɗanda suka ruwaito, kuma ka yarda da wurin da kake karɓan addini. A babin insafi da adalci shine wani in ya zo ya ce shi ma yana da wurin da yake karɓan addini, to sai ka alal aƙalla sai kai masa adalcin barin shi akan fahimtarsa. Al'amarin Imam Husaini al'amari ne na insaniya, wato ba al'amari ba ne wanda ya shafi duniyar Musulunci kadai. Wannan ga masu buƙata suna iya komawa su yi dirasa akan waƙiyar Karbala, waƙiyar Ashura. Me yasa muke kuka? Me yasa muke zaman juyayi? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya ba ma dukkanin annabawansa labarin kashe Imam Husaini alaihi salam, kuma dukkanin annabawan sun yi kuka, sun zubar da hawaye, sun yi baƙin ciki, sun la'anci waɗanda za su kashe Imam Husaini alaihi salam. Lokacin da aka sauko da Annabi Adam alaihi salam da Hawwa, sun yi ta neman juna, ba su iya haɗuwa ba. Annabi Adam bai gushe ba yana neman Hawwa har ya zo filin Karbala, a inda ya yi tuntuɓe har jini ya zuba daga kafarsa. Ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, "Ya Allah, shin ko dai na ƙara yi maka wani laifi ne ka azabtar da ni, kai man uquba a kansa?" Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ba ka yi mun laifi ba, saboda Annabi Adam yana cewa da Allah, "Na sauko na kewaye dukkanin duniya, amma ban haɗu da wani abu da ya cutar da ni ba sai a wannan wurin." A lokacin da Annabi Adam ya iso wannan filin na Karbala, sai yake cewa a nan wurin ne za a kashe Hussein.
Sai Annabi Adam alaihi salam ya tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, shi wannan Hussein ɗin annabi ne? Sai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da Annabi Adam ba annabi ba ne, sai dai jika ne daga khatimul anbiya, manzon rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Sai ya tambayi Allah ta hanyar Jibra'il cewa wane ne zai kashe Al-Hussein? Sai ke cewa shugaban la'anannun sammai da ƙasai, Yazid bin Mu'awiya. Sai Annabi Adam alaihi salam yake cewa to me zan yi? Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ka la'ance shi. Sai Annabi Adam alaihi salam ya la'ance shi sau uku. Sai aka ba shi dama ya tafi zuwa wani dutse ya haɗu da Ummuna Hawwa. Annabi Nuhu alaihi salam ya kewaye dukkanin duniya da jirginsa. Jirgin bai tsaya a ko'ina ba sai da ya zo daidai wurin da ake ce mai Taf, daidai wurin da za a kashe Imam Hussein alaihi salam. A daidai wannan wurin sai jirgin ya tsaya. A lokacin Annabi Nuh alaihi salam sai ya ji tsoron kada su nutse a cikin wannan jirgi. Sai tambayi Allah subhanahu wa ta'ala, ya ɗaga kai ke cewa ya Rabbi, na kewaye dukkan duniya, babu inda na samu matsala da wannan jirgi sai a wannan mahalli. Sai ce a nan wurin ne za a kashe Imamul Hussein. Sai ke cewa wane ne shi wannan Imamul Hussein? Ke cewa shi ne ɗan Ali ɗan Abi Talib ɗan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, sannan kuma ɗa ga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Shi ma a nan wurin ya tambaya cewa me zai yi, aka ce da shi zai yi la'ana ga Yazid bin Mu'awiya. Shi ma ya la'ance shi sau uku, sannan aka ƙyale jirgin ya haraka ya gaba. Babu lokaci, haka nan hadisai suke ta magana akan waɗannan ƙadiyoyi wanda dukkanin annabawan an ba su labari abin da zai sami Imamul Husaini tun kafin zuwan ƙarnin da Imam Husaini alaihi salam ya kasance. Kamar yadda bai ɓoyu ga kowa ba cewa lokacin da Annabi Adam da Ummuna Hawwa suka ci wannan itaciya, sun yi tawassuli domin Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu bisa laifin da suka yi ko kuma bisa tarkil aula, wanda kuma sun yi tawassuli da manzon rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da Ali da Fatima da Hassan da Hussein alaihimus salam. Sannan bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari ga annabawansa cewa ga wanda zai kashe Imam Hussein, ga musibar da za ta samu Imam Hussein alaihi salam, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce su da yin tsinuwa ga makasa Imam Hussein alaihi salam. Da haka duk lokacin da ka ji mun ce ko kuma mun yi tsinuwa, mun yi la'anta ga makasa Hussein alaihi salam, to ka ɗauka cewa muna ibada ne, muna abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu ta hanyar annabawansa da manzanninsa. Wal Allah ka ce mun, ai ana cewa waɗanda suka kashe Imamu Hussein alaihi salam mabiya babansa ne 'yan Shi'a. Mu da kai mu haɗu mu ce ko da 'yan Shi'a ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya la'ance su. Ko da 'yan Shi'a ne, kowa ne, ba ma ware kowa, duk wanda ya kashe Imamu Hussein alaihi salam a filin Karbala, Allah ya la'ance shi, ya ninka la'antarsa gare shi, kuma ya hana shi jin daɗin duniya ko kuma ya hana shi jin daɗin lahira da dukkanin masoyansu tun daga farkon duniya har zuwa ƙarshenta.
Al-Hussein alaihi salam. Ba mu muka fara kuka akan al'amarin al-Imam Al-Hussein alaihi salam ba, bal annabawan Allah sun yi kuka akan al'amarin Imam Al-Hussein alaihi salam. Sannan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya yi kuka akan al'amarin Imam Al-Hussein, kuma ya umarta akan cewa a yi kuka, kuma hatta ladan da mai kuka akan al-Imam Al-Hussein da musibatu Ahlul Bait alaihi salam suke samu. Zan kawo hadisi wanda yake magana akan kukan da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yayi a lokacin da aka ba shi labari na cewa za a kashe al-Imam al-Husayn alaihi salam. A wurare da dama mun san ƙadiyya a duniyar Shi'a da Sunna, a sunnar hatta ɓangaren Salafiyya, Wahabiyya, wanda sun tabbatar da hadisin Ummu Salama wanda take magana akan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ba ta wata kwalba, ya ce duk ran da, wata ruwaya ana cewa an zuba ƙasa a ciki, wata ruwaya ana cewa an zuba farin dutse mai gare-gare a ciki. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ke ce mata, duk ranar da kika ga wannan kwalbar, abin da ke cikin wannan kwalbar ya koma ja, tabbatar da cewa an kashe Imam Hussein alaihi salam. Na san cewa mutane da dama wa Allah sun ji wannan hadisin hatta a bakin Albani na Zaria. Wanda wannan ya zo cewa كان رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم جالسا ذات يوم عند أصحابه. Wata rana manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya kasance tare da sahabbansa. Iz aqbala al-Husayn alaihi salam, a yayin da Imam, afwan, iz aqbala al-Hasan alaihi salam, a yayin da Imam Hasan alaihi salam ya fuskanto. Falamma ra'ahu baka, a lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya gan shi sai yayi kuka. Thumma qala, sai yake cewa: ilayya ya bunayya, taho gare ni ya ɗana. Fama zala yudnihi hatta ajlasahu ala fakhidhihi al-yumna. Bai gushe yana faɗin ya taho gare shi ba har sai da ya kusanto da shi, ya zaunar da shi a cinyarsa ta dama. Thumma aqbala al-Husayn, sai Imam Hussein alaihi salam ya gabato. Falamma ra'ahu baka, thumma qala, yayin da ya zo sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yayi kuka. Manzon Allah yayi kuka saboda ya ga Hassan da Hussein alaihi assalam. Ya kira shi, ya zaunar da shi a cinyarsa ta hagu. Kuma aqbalat Fatima, sannan sai Fatimatu Zahra ta fuskanto. Falamma ra'aha baka, lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ga sai da Fatimatu Zahra sai ya yi kuka. Kuma qala: ilayya, ilayya ya bunayya, ya ce taho, taho gare ni ya ke yata. Fa ajlasaha bayna yadayhi, sai ya zaunar da ita a gaban shi. ثم أقبل أمير المؤمنين عليه السلام, haka nan Imam Ali Amir al-Mu'minin alaihi salam ya fuskanto manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yayi kuka. Kuma qal, sannan ya ce: ilayya, ilayya ya akhi, taho gare ni, taho gare ni ya dan uwana. Fa ajalasa, sai ya zaunar da Imam alaihi salam ila janbihi al-ayman, ya zaunar da shi a ɓangaren shi na dama. Wato a cikin mutane hudun nan, dukkanin wanda ya shigo sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya yi kuka. Faqala lahu ashabu, sai sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suke cewa: ya Rasulullah, ma tara wahidan min haula illa bakait. Dukkanin waɗannan mutanen guda huɗu da suka shigo, babu wanda ka gani face kayi kuka. Aw ma fihim man tusarru bi ru'yatihi? Shin a cikin su akwai wanda baka ji daɗin ganin sa ba ne?
Faqala sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, yake cewa: wallazi ba'athani bin nubuwwati wastafani ala jami'il bariyya. Na rantse da wanda ya aiko ni da annabta ya ɗaukaka ni akan dukkanin halittu. Inni wa iyyakum la akramul khalqi ala Allah azza wa jalla. Ni da waɗannan mutanen guda huɗu, Fatimatu Zahra, Amirul Mu'minin Hassan da Hussein, ba wani wanda Allah ya fi so a doron duniyar nan face mu hudun nan.
على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. وما على وجه الأرض نسمة أحب إلي منهم. Sannan babu wani ƙwayar abu, ma'ana babu wani abu a wannan doron duniyar da nake so fiye da waɗannan mutanen guda huɗu, Fatimatu Zahra, Amirul Mu'minin Hassan da Hussein. Sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ci gaba da bayani akan me yasa yake kuka, me yasa kowane ɗaya daga cikin su da ya shigo sai da ya kuka. Na farko sai yake cewa: amma Ali bin Abi Talib, amma shi Imam Ali bin Abi Talib da ya shigo ne kuka, yake cewa: fa innahu akhi, cewa shi dan uwana ne, wa shaqiqi wa sahibul amri ba'di, dan uwana ne kuma makusanci na ne, kuma shine ma'abocin al'amari a bayana, ma'ana shine khalifa na a bayana, wa sahibul liwa'i fi dunya wal akhirah, kuma shine ma'abocin tuta a duniya da lahira. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ci gaba da faɗo falalolin Amirul Mu'minin, babu lokaci. Ya ci gaba da faɗo falalolin Amirul Mu'minin alaihi salam. A ƙarshe sai yake cewa, me yasa ya kuka? Yake cewa a lokacin da na gansa sai na tuno yadda za a ƙwace haƙƙinsa, za a hana shi kalifanci, sannan za a tilasta shi akan, ko kuma za a tilasta mabiya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko sahabban manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam akan barin Imam Ali bayan an hana shi haƙƙin shi, wanda suka ga za su kasance tare da su da tare da shi, kuma za a hana su biyayya gare shi. Mun san kadiyar sahabban da ba su yi bai'a ba sai ga Amirul Mu'minin alaihi salam. Sai yake cewa: wa inni bakaitu hina aqbala li'anni dhakartu gadara ummati bihi ba'di. Yayin da na gan shi sai na kallo ko kuma sai na tunano yadda al'umma za su yi masa ƙeta, ko kuma yadda al'umma za su yaudare shi ko za su cutar da shi a bayana. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ci gaba da faɗo falalolin Amirul Mu'minin tare da zaluntarsa da za a yi a ƙarshe a shahadantar da shi, inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa: hatta annahu la yuzalu an maq'adi wa qad ja'alahu Allahu lahu ba'di. Cewa babu lokaci har ya kasance ba zai gushe ba a bayana face yana mazaunin khalifa na, hatta yudrabu ala qarnihi darbatan tukhdabu minha lihiyatuhu fi afdali shuhur, saran da za ta sanya jini ya kwarara a gemun Amirul Mu'minin alaihi salam, wanda za a yi masa wannan saran ne a cikin wata mai tsarki, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. A wannan wata ɗin da aka saukar da Alƙur'ani, a wannan wata ɗin da aka saukar da Alƙur'ani, shari'a ga mutane, wanda yake bayani na ƙanun ko kuma dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a ciki akwai soyayya ta Ahlul Bait alaihimus salam, a ciki akwai bayani akan wane ne manzon Allah, sannan wane daraja Wa alihi wasallam suke. A wannan wata ɗin aka sari Imam alaihi salam, aka shahadantar da shi. Haka nan abin yake ga Sayyida Fatimatu Zahra, inda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa yayin da ta fuskanto sai na tuno a lokacin da za a zalunce ta, wanda ita ce Sayyidatu Nisa'il Alamin, shugaban matan dukkanin duniya da lahira. Wa hiya bid'atun minni. Fatimatu Zahra salamullahi alaiha tsokar jiki ta ce. Wa hiya min nur aini. Manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya ci gaba da faɗo falaloli da daraja na Sayyida Fatimatu Zahra da matsayinta a wurin shi, inda yake cewa Fatimatu bid'atun minni, ɓangare ne daga jikina, Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Amma haka nan kamar yadda a cikin hadisin ya cewa a hakan aka shiga gidanta, aka ɗauke ta, aka yi sanadin ɓarewar cikinta, waɗanda la'anannun Allah suka yi sanadin zubewan cikin ɗanta Muhsin. Abin da ya sa manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake kuka ke. Bayan nan sai Imam Hassan al-Mujtaba, inda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa yayin da Hassan al-Mujtaba ya gabato, sai na tuno lokacin da za a soke shi a cinyarsa, a ƙarke a saka masa guba a abinci, ya bar wannan duniya a mazaunin shahidi. Imam Hassan alaihi salam shi ma haka ya bar wannan duniya yana a mazaunin shahidi. Sai Imam Hussein alaihi salam shi ma haka ya bar wannan duniya ɗin yana a mazaunin shahidi, wanda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake cewa Imam Hussein alaihi salam ya to me yasa manzon Allah yake kuka a lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya shigo? Sai ya tuno lokacin da Imam Hussein alaihi salam zai kasance a tsakanin maƙiya Allah dubbannai, dukkaninsu kowa yana neman kusanci da Allah da kashe Imam Hussein alaihi salam. Suna za'ama cewa su mabiya manzon Allah ne, suna za'ama cewa su suna cikin al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa ina yawan kuka ne saboda na tuno lokacin da Imam Hussein alaihi salam zai nemi taimako a filin Karbala a lokacin da babu mai taimakonsa. Imam alaihi salam zai nemi wane ne zai taimaka masa akan waɗannan maƙiya Allah ɗin a filin Karbala, babu wanda zai taimaka masa. Imam Hussein alaihi salam zai waiga ya ga dukkanin mabiyansa da iyalan gidansa a kwance a mazaunin shahidai, duk an kashe su. A lokacin da Imam alaihi salam zai je ga kowanne ya ce, ko za ka tashi ka taimake ni? A wannan lokaci sai ya tarar da cewa wannan sahabin nasa ya riga ya yi shahada. Abul Fadl Abbas, wanda ya tafi ɗebo ruwa domin ya kawo ma ƙananan yara, bayan ya taho zai kawo musu ruwa ɗin, makiya Allah suka fuskance shi da kibbau, suka sare hannun shi na dama, ya karɓe ruwan da hannun shi na hagu. Suka sare hannun na hagu, ya riƙe ruwan da bakinsa. A lokacin da suka yi ruwan kibau, sai da ya zamto hatta a cikin ƙwayan gidan Abul Fadl Abbas akwai kibau. Lokacin da Imam Abul Fadl Abbas ya faɗa a kan doki yana mai neman taimako, a lokacin da Imam Hussein alaihi salam ya taho zuwa gare shi, yana cewa, ku ƙyale ni, na son da ya ban kwana da ɗan uwana. A wannan lokacin Imam Hussein alaihi salam ne ya taho zuwa gare shi. Da yake Abul Fadl Abbas baya gani, yana tunanin Cewa makiya Allah ne suka taho za su kashe shi. Wanda a wannan yanayin ya zamto cewa shi ma Abul Fadl Abbas an shahadantar da shi. Babu kowa a filin Karbala sai Imam Hussein alaihi salam, sai ƙananan yara da mata a wannan fili na Karbala. Sai yake cewa: "Hal min nasirun yansuruna?" A lokacin da Imam alaihi salam bai iya samun daidai da mutum ɗaya wanda ya amsa masa ba. Lokacin da Imam Hussein alaihi salam yake gaya musu cewa idan ba ku sani ba cewa ni ne ɗan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, ni ne Safinatun Naja, ni ne ɗan Ali bin Abi Talib, ni ne ɗan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Babu wanda ya juya zuwa ga Imam Hussein domin ya tausaya ko ya taimake shi. A wannan yanayi Imam alaihi salam ya bar wannan duniya a mazaunin mazlumi, a mazaunin wanda aka kashe, aka shahadantar a wannan fili na Karbala. Da haka al'amarin Imam Hussein alaihi salam al'amari ne wanda kamar yadda ya zo a ruwaya cewa inna li qatl al-Husayn la hararatan la taburdu abada, cewa a zukatan mu'minai akwai wani raɗaɗi wanda ba zai taɓa yin sanyi ba har abada dangane da kashe Imam Hussein alaihi salam. Duk wanda ya ji yana farin ciki ko bai damu da abin da ya shafi al'amarin kisan Al-Hussein alaihi salam ba, wannan yana nuna cewa ba mutum ba ne mai imani, saboda hadisi ya zo yana magana cewa dukkanin muminai akwai wannan raɗaɗin a zuciyarsu, wanda saboda wannan raɗaɗi ne a dukkanin shekara idan ta zagayo muke haɗuwa, muke zaunawa domin tunowa ko kuma domin jaddada wannan raɗaɗi da ta sami Imam alaihi salam. Da haka al'amarin Imam Hussein alaihi salam al'amari ne wanda yake tantance wanda suke masu imani mabiya manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da wanda suke akasinsu. Idan muka koma zuwa ga ruwayoyin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wanda yake yin magana dangane da abin da ya shafi kashe Al-Husaini alaihi salam, za mu ga yadda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake umartan mu akan kuka da juyayi da zaman makoki akan al'amarin Abi Abdullahi Husain. Lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake labarta ma Sayyida Fatimatu Zahra salamullahi alaiha abin da zai same ta, abin da zai sami Ahlul Bait alaihim salam, sai Fatimatu Zahra da Amirul Mu'minin alaihi salam suke cewa: "Ya Rasulallah, mu Allah bai rubuta mana komai ba ne sai jarabawa?" A lokacin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake cewa: "Ya Ali, ka yi bushara ga dukkanin waɗanda suke ƙaunarka cewa Allah subhanahu wa ta'ala a ranar lahira zai sanya su a aljanna, saboda da kai ne ake gane mai imani, da kai ne kuma ake gane munafuki." Da haka al'amarin Imam Hussein alaihi salam, manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam bai gushe ba yana umartan mabiyansa, a'immatu alaihim salam, a cikin ruwayoyi da hadisai suna umartan mabiyansu da su dinga haɗuwa irin wannan haɗuwa ɗin, saboda yake cewa wannan haɗuwa ɗin naku raya al'amarinmu ne. Wanda kuma manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ta hadisin Imam alaihi salam yake cewa: "Rahimallahu man ahya amran", Allah ya yi rahma ga wanda ya raya al'amarin.
Sannan akwai hadisai da suke yin magana dangane da duk wanda ya tara mutane ake ambatan falalar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam da iyalansa, cewa akwai mala'iku da za su sako daga sama su kasance a wannan wurin, za su koma zuwa sama. A lokacin da su koma, mala'ikun da suke sama za su ce da su, mun ji kuna wani ƙanshi wanda ba mu taɓa jin irin shi ba. Sai su ce, a ina ku samo wannan ƙamshi? Sai su ce, mun kasance a wurin da ake ambatan Ali da Fadima da Hassan da Husaini da 'ya'yansu. Sai su ce, mu ma za mu je mu samo wannan ƙanshi ɗin. Sai su ce, ai sun riga sun watse, sun tashi a wannan mahallin da suke falalan Annabi da iyalansa. Sai su ce, duk da haka za mu sauka zuwa wannan wurin mu samo ƙamshin da suke, ƙamshin da yake a wannan mahalli ɗin. Da haka al'amarin Ahlul Baiti alaihimus salam ba al'amari ba ne ƙarami. Wani Allah wani zai ce na yi ta magana akan Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, amma ban yi magana akan sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam da shi da iyalansa abu ɗaya ne. Idan kana so ka ce na yabi Fatimatu Zahra ko na yabi Imam Al-Husain alaihi salam ko Imam Al-Hasan Al-Mujtaba ko Ali bin Abi Talib alaihi salam, amma ban yabi wani sahabi ba, sai in ce maka babu bambanci tsakanin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam da waɗannan da na faɗa, sai dai bambancin cewa shi annabin Allah, wanda su kuma ba annabawa ba ne, wanda hatta a hadisi ya zo cewa kai ne wazirina a bayana, sai dai cewa kai ba annabi ba ne, cewa a bayan manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam babu annabi, saboda shi ne khatimul anbiya. Amma hadisi ya ce, Al-Husainu minni wa ana min Husain. Ni dai ba zan iya rabawa ba tsakanin Al-Husain da manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Ban san ko akwai wani tawili da hadisin zai ɗauka face in ce Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam daga Husaini yake ba, wanda kuma Husaini daga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam yake. Haka nan Hasan al-Mujtaba, haka nan Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Sannan kuma da dukkanin ƙauna da soyayya da muke yi wa sahabban manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda wala Allah zaka iya cewa kai a fahimtarka ko a matafiyarka cewa su wannan sahabbai ɗin dukkaninsu babu wanda yake kuskure, wanda mu a wurinmu a cikin sahabbai akwai nagargaro, akwai kuma waɗanda har yunƙurin kashe manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam suka yi, wanda kana iya komawa zuwa ga malaminka ka tambaye shi, ka ce ya gaya maka tsakaninsa da Allah, ba wai za ka koma ɗan Shi'a ba ne, wala Allah ya ji tsoron cewa ko ka koma ɗan Shi'a ko wani abu mai kama da haka. Ka tambaye shi cewa a cikin sahabban Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam akwai wanda suka yi yunƙurin tura masa dutse, akwai wanda suka yi yunƙurin kashe shi. Wanda wannan suran da ta sauka, Suratul Munafiqun, ban san cewa ko akan me take yin magana ba. Amma a lokaci guda muna azzama dukkanin sahabbai wanda albarkacinsu addinin ya iso gare mu, sun yi ƙoƙari, sun yi jihadi, sun ba da rayuwarsu domin yaɗa addinin Annabin rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi. Wa illa kawai dai za mu ce a cikinsu akwai wanda suka ci amanar manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Da mai buƙatar sanin haka yana iya komawa ya duba. Wannan shine abin da zan yi magana a ɓangare na farko. Sai a ɓangare na biyu, wanda akwai wata shubha wanda ake yaɗawa. To wannan shubha ɗin ba ta kasance sabon al'amari a cikin wannan addini ba, bal face ta kasance tun zamanin sahabbai, tun zamanin tabi'ai. Wasu kan ce kuna kuka, kuna saka baƙaƙen kaya, Kuna taruwa ku yi majalis da sunan tuna al-Imam al-Husaini alaihi salam. Me yasa ba kwa yi akan barin manzon rahama sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam duniya? Me yasa ba kwa yi akan Imam Ali? Me yasa ba kwa yi akan Fatimatu Zahra? Me yasa ba kwa yi akan Imam al-Hasan? Me yasa kuke fifita Imam Hussein akan Imam al-Hasan? Wanda wannan a wurinmu al'amarin ba haka yake ba, cewa muna tunowa da ranar shahadar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam 28 ga watan Safar. Ka duba kayanmu, shigarmu, yanayinmu, husainiyoyinmu, kaga cewa a wannan ranaku ɗin muna tunowa da shahadar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ko ba ma tunawa. Haka nan wafatin Sayyida Fatimatu Zahra, haka nan al-Imamu Ali alaihi salam a cikin watan Ramadan, haka nan al-Imamu al-Hasan, haka nan al-Imamu al-Husain alaihi salam. Wasu na cewa muna fifita Imam Hussein alaihi salam akan Imam al-Hasan. Face mu a wurin a aƙidar mu shine Imam Hassan alaihi salam shine ke gaba a daraja akan Imam al-Hussein alaihi salam. Ga hadisi zan karanta. Ke cewa qala al-Imam Abu Abdullah as-Sadiq, Imam Sadiq alaihi salam, fi jawabi man qala, a cikin ba da amsar da ya faɗa ma wani lokacin da ya ce: kaifa sara yawmu Ashura yawmu musiba wa gam duna yawm alladhi qubida fihi Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam? Me yasa ranar Ashura ta fi zamtowa ranar musiba da baƙin ciki akan ranar da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya bar duniya? Sai Imam alaihi salam yake cewa da shi, ko kuma a cikin tambayar nashi sai da ya faɗo dukkanin waɗannan mutanen guda huɗu. Sai ke cewa wa yawmul ladhi qutila fihi amirul mu'minin alaihi salam, da kuma ranar da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, wa yawmul ladhi matat fihi Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, da ranar da Sayyida Fatimatu Zahra ta bar duniya, wa yawmul ladhi qutila fihi al-Hasan, da ranar da aka kashe Imam Hassan alaihi salam. Cewa me yasa wannan ranakun na waɗannan mutanen guda huɗu bai fi zamtowa ranar musiba da baƙin ciki da bala'i ba sai ranar Ashura, ranar 10 ga watan Muharram, ranar da aka kashe Imam Hussein alaihi salam? Sai Imam alaihi salam yake ce masa, ma'ana a cikin amsan da zai bashi: inna yawma qutila al-Husayn a'zamu musibatan min jami'i sa'ir al-ayyam. Haƙiƙa ranar da aka kashe al-Imam al-Husayn ita ce rana mafi baƙin ciki akan dukkanin sauran ranaku. Wa zalika anna ashab al-kisa'i alladhina kanu akrama al-khalqi ala Allah kanu khamsa. Wannan ko saboda cewa waɗannan ashabul kisa'i ɗin, waɗanda su ne mafifita a cikin halittun Allah, sun kasance su biyar ne. Ke cewa falamma mada anhum an-nabi baqiya amirul mu'minin wa Fatima wal Hasan wal Husayn. A yayin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya, sai ya zamto cewa yanzu sauran amirul mu'minina da Fatimatu Zahra da Hassan da Hussein. Yake cewa fakana fihim linnasi aza'un wa salwa falamma madat Fatima. Ma'ana a yanzu in za a yi jaje da ta'aziyya na wafatin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, za a yi ga waɗannan mutanen guda huɗu: Fatimatu Zahra salamullahi alaiha da Hassan da Husaini da Amirul Mu'minin. Hadisi yake cewa lokacin da Imam Ali alaihi salam, ko kuma lokacin da Fatimatu Zahra salamullahi alaiha ta bar duniya, sai ya zamto cewa yanzu al'ummar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam za ta yi jaje da mako, za a yi musu jaje da makoki na rashin manzon Allah da Fatimatu Zahra, za a yi ma Amirul Mu'minin da Hassan da Hussein. A lokacin da Imam Amirul Mu'minin alaihi salam ya bar wannan duniya din, za a yi jaje na musiban ko kuma na barin duniyar Amirul Mu'minina ga Hassan da Hussein alaihi salam. A lokacin da Imam Hassan alaihi salam ya bar duniya, yanzu ya rage a cikin Ashabul Kisa saura al-Imam al-Husayn alaihi salam. Yake cewa zai zamto cewa yanzu za a yi jaje da makoki ga al'imam Hussein na barin waɗannan mutanen guda huɗu wannan duniya din, na barin manzan Allah da barin Fatimatu Zahra da barin Amirul Mu'minin da barin Hassan al-Mujtaba. Yanzu al'umma har yanzu tana ganin wani wanda take iya tuno manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, tana ganin waɗanda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ta faɗan falalarsu a dare da rana, tana ganin waɗanda manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake kasancewa tare da su. Da haka har yanzu al'umma tana iya tuno manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a lokacin da ta kalli al-Imam al-Husayn, wanda shi kaɗai ne ya rage ɗan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam a wannan daren duniya din. Sai yake cewa a lokacin da ya kasance an kashe Imam Hussein alaihi salam, sai ya zamto a doron duniya babu wani ɗaya daga cikin wannan ahalul kisa'i din, babu wani ɗaya daga cikin tsatson manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi in banda Imam Hussein, wanda kuma cewa shi yanzu ɗin an shahadantar da shi, an kashe shi. Don haka a lokacin da al'umma za ta juya ba za ta ga wani a doron duniyan nan da sunan cewa wani wanda ya kasance tare da manzon Allah, wanda sahabbai suka kasance idan suka kalle shi tamkar sun kalli manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, saboda suna tuno lokacin da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yake kasancewa da shi, cewa yanzu babu ko sauran mutum ɗaya a wannan duniya ɗin, sun riga sun tafi. A cikin hadisi ɗin, ma'ana Imam alaihi salam yake cewa dalilin kenan, saboda yanzu babu wani wanda za a je a yi makoki a wurin shi na barin al-Imam al-Husaini alaihi salam. Daman ahlul kisa'i ne su biyar, duka su biyar ɗin sun tafi, saura shi kadai. Shi ma ɗin yanzu an shahadantar da shi, cewa yanzu babu wani wanda za a gani a tuno manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sai yake cewa: ya ibn Rasulillah, falima lam yakun lin-nasi fi Ali bin al-Husayn aza'un wa sulwatun mithl ma kana lahum fi aba'ihi. Me yasa ba za a yi jaje da makoki ga Imam Ali Zainul Abidin kamar yadda aka yi ga iyayensa ba? Ma'ana idan mun ce yanzu saboda kasancewar babu kowa a cikin ahlul kisa'i, ba wanda za a je a yi ma jaje da makoki, ba wanda za a gani a tuno manzon rahma sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, to me yasa ba za a yi ga ɗan Imam Husaini, Imam Ali Zainul Abidin alaihi salam ba? Sai yake cewa: bala inna Ali ibn al-Husayn kana sayyidul abidin. Haƙiƙa Zainul Abidin ya kasance shugaban masu ibada, wa imaman wa hujjatan ala al-khalqi ba'da aba'ihi al-madiyin, kuma shine mafificin dukkanin halitta bayan iyayensa wanda suka gabace shi. Yake cewa kuma shine hujjar Allah a doron ƙasa, walakinahu lam yalqa Rasulallahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam wa lam yasma' minhu. Cewa sai dai shi Imam Zainul Abidin bai haɗu da manzon Allah ba, bai ga manzon Allah ba, bai yi rayuwa da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba, kuma bai ji wani kalami kai tsaye daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ba. Wa kana ilmuhu wirafatan an abihi an jaddihi an annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Ya kasance ilimin Ali Zainul Abidin Gado ne daga babansa, daga kakansa, daga manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Yake cewa: wa kana amirul mu'minin wa Fatima wal Hasan wal Husayn qad shahadahum an-nasu ma'a Rasulillah, cewa ya kasance amirul mu'minin Fatimatu Zahra da kuma Al-Hasan wal Husayn sun kasance tare da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Sannan sun kasance mutane suna kallon waɗannan a lokacin da manzon Allah yake kasancewa tare da su. Fakanu mata nazaru ila ahadin minhum tadhakkaru halahu min Rasulillahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A duk lokacin da suka kalli ɗaya daga cikinsu suna tuno halin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. A yanda yake cewa a lokacin da ya zamto al-Imam al-Husayn alaihi salam an kashe shi, sai ya zamto cewa yanzu babu wani wanda za a kalla a tuno manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan dalilin shi sa ranar Ashura, ranar da aka kashe Imam Hussein alaihi salam, tafi kowace rana bakin ciki. Sannan a lokaci guda, lokacin da kake tuno musiban Abi Abdullahi alaihi salam, tamkar kana tuno musibar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, Fatima, Amirul Mu'minina da Hassan al-Mujtaba. Da haka da wani zai zo ce me yasa kuka fifitawa, sai mu ce ga dalili muna da shi daga Imam Sadiq alaihi salam, cewa saboda ahlul kisa'i sun kasance su biyar ne a wannan duniya din, wanda bayan wucewar wannan mutane huɗu sai zanto saura Imam Hussein alaihi salam, wanda har lokacin idan aka gan shi akan tuno manzan Allah da yanayin da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ya kasance tare da su da sahabbansa. Amma a lokacin da aka kashe Imam Husaini, sai zanto a doron duniyan nan babu wani wanda za a kalla daga cikin tsatsan manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a tuno da manzan Allah sai al-Husaini, wa huwa maktulan fi, wanda kuma an kashe shi a cikin filin Karbala. Wannan shine amsar. Wala Allah a wurinka ba dalili ba ne, amma dai mu a wurinmu muna da dalili daga a'immatu alaihimus salam, wanda su ne manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya bar mana a mazaunin abin koyi, a mazaunin waɗanda za mu yi musu da'a tamkar muna yi ne ga manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Al'amarin al-Imam Hussein al'amari ne mai raɗaɗi, mai sosa zuciya ga dukkanin mumini. Shi sa Imam Rida alaihi salam yake cewa: ya ibn Shabib, in kunta bakiyan li shay'in fabki lil Husayn alaihi salam. Ya ibn Shabib, in ka kasance kana kuka akan wani abu, to kai kuka akan al'amarin al-Imam al-Husayn alaihi salam. Fa innahu, saboda cewa shi al-Imam al-Husayn alaihi salam an kashe shi ko kuma zubiha, an yanka shi, kama yuzbahu al-kabsh, kamar yadda ake yanka rago. Al-Imam al-Husayn alaihi salam, wannan da ya kasance manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam yana sa shi a ƙirjin shi, yau shi ne shamru a kan ƙirjin shi yana dada wuƙa yana yankawa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa Husaina wa Aba Abdullah. Muna ƙara la'anta da tsinuwa ga makasa al-Imam al-Husayn alaihi salam. Muna jaddada bai'ar mu da wilayar mu ga al-Imam al-Husayn alaihi salam. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu bar duniya muna masu neman ɗaukan fansar jinin Imam al-Husayn alaihi salam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.